والله أكبر. سبحانه ما كان اسمه على عسر إلا تيسر، ولا شيب بقلب كدر إلا تطهر، ولا رمي به عدو إلا تكسر. وصلى الله وسلم على المجاهد الأشجع الأبر الأطهر، ذي الجبين الأغر والوجه الأزهر، والآل والصحب والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sannan ya ce wa ma'arifatu nabiyihi, sannan bawa ya san annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa ma'arifatu dinin islam bil adilla, sannan bawa ya san addini tare da dalilai. An kama maka addinin musulunci tare da dalilai cewa addinin nan kaza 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 ne daga Allah da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Athani aw athaniya, na biyu, al'amalu bihi, aiki da wannan ilimin da ka sani. Athalitha, na uku, ad-da'watu ilaihi, kai amfani da ilimin kai kira zuwa ga mutane su fahimci abin da ba su sani ba na wannan ilimin, na wannan addinin. Arrabi'a, na huɗu, as-sabru ala al-adha fihi, haƙuri kai mai da'awa da kake akan addini, to kai haƙuri da irin challenges ɗin da zaka samu daga wajen mutane. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wato a kaiwa sarki Hirakl wasiƙa. A ciki sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Ana so a fassara mana hikimar ambaton Bismillahir rahmanir rahim a duk yawancin aikin da musulmi zai fara, musamman bismillah. A cikin wasiƙa sai rubuta masa Bismillahir rahmanir rahim, ya ce min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi, daga Muhammad Abdullah bawan Allah da manzansa, ila Hirakl azimin Rum, zuwa Hirakl wato shugaba wato sarkin Rum. Ya ce salamun ala man ittaba al-huda, har zuwa ƙarshe. Mahallu shahid a nan wurin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai fara da wasiƙa sai ya ce me? Sai fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yana da kyau duk abin da za mu fara, mu fara da bismillah. Kamar hadisi da zai zo yayi bayani a gaba, hikimar fara duk abin da za mu yi da bismillah akwai alkhairi a ciki. In zaka zauna ka ce bismillah, in zaka tashi ka ce bismillah, in mutum zai sha ruwa ya ce bismillah, in mutum zai ci abinci ya ce bismillah, in za ka yi alwala ka ce bismillah. A Sheikh, babban malamin na Abu Ishaq al-Huwaini ya taɓa yin wani littafi, Kashful Mawdu fi dhikri tasmiyati inda al-wudu. Bayani ne akan hukuncin yadda mutum ma zai yi bismillah idan ya zo yin alwala. Sannan idan baka ambaci bismillah a alwala ba ma, me hukuncin alwalarka? Alwalarka tana nan ko ba ta nan, ko kuma a yanke take? A'a, shin bismillah tana daga cikin rukunin yin alwala ko ba ta ciki? Duk yayi bayani a wannan. Wani ɗan ƙaramin littafi ne, Kashful Mawdu fi dhikri tasmiyati inda alwudu. Allah ya saka masa da alkhairi. Dan haka yana daga cikin wato girma na basmala na kowane aiki da zaka fara, ka fara da bismillah. Wasiƙa ce zaka rubuta ta, ka fara da bismillah. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, na fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Da sunan Allah, asalin kalmar bi ismillah, sai aka zo aka hazzafa alif in aka shigar saboda sauƙaƙawa wurin faɗa, sai zama bismillah. Kamar yadda muka sani, duk karatun da za mu yi na Qur'ani, kowace sura sai mun fara da menene? Da bismillah. Mun gane ko? A shahid a nan wurin abin da muke so mu nuna, ita ambaton bismillah wato yana kawo albarka a cikin duk wani abu da za mu aikata a ciki. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nuna hatta mu'amalar aure da iyali, kafin kai addu'a ma ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, to kaga ba ban ma komai a cikin wannan ba kenan. In zaka shiga ban daki, me zaka ce? Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Amma sai ka fara cewa bismillah, ruwayoyi da yawa sun zo da bismillah. Mun fahimta ko? Dan haka a duk yawanci kamar da na faɗa, ko mutum zai je kiwo, ko mutum zai yi yanka, ko mutum zai yi bacci, ko mutum zai hau abin hawa, ko mutum zai yi jima'i, ko mutum zai yi alwala, ko mutum zai binne ɗan uwansa a cikin kabari, duk ya fara da bismillah. Kuma duk nassoshi da yawa sun zo da yawa akan babu wata addu'a yawanci da ba a ambace ta ba a cikin rayuwarmu da za mu aikata ta. Addu'a shiga ban ɗaki akwai ta, kuma ta fara da bismillah. Addu'a kwanciya bacci, ko mutum ya kwanta a ɓangaren dama ya ce bismillah Allahumma me menene addu'a kwanciya bacci? Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u in amsakta nafsi. Wani ɓangare kenan.
Ko kuma ka ce mai alhamdulillah, bismika Allahumma amutu wa ahya. Kaga da sunan Allah zan mutu, ina da fatan Allah kuma ya tashe ni. Mun fahimta ko? Idan zaka sa takalmi, ka saka kafar dama ka ce bismillah. Idan zaka shiga ban ɗaki, ka sa kafar hagu ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In zaka ci abinci, ka ce bismillah, ka sa hannunka a nassi ma ya zo, ka ambaci Allah kuma ka ci gabanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka ci da dama, sannan kuma ka ci me? Ka ci gabanka, ka fara da bismillah. Mun fahimta ko? Hadisi ya sake tabbata daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan dare ya doso ko kuma idan dare ya kawo kai, to ku ɗauke 'ya'yanku daga titina da hanyoyi, saboda shaidanu suna bazama a lokacin, suna dawowa daga inda suke tafiya. Aljanu da shaidanu suna bazama idan rana ta faɗi. Ku ɗauke 'ya'yanku ku killace su, saboda kada shaidan ya bige maka ɗanka, a samu masul jin ko kuma a samu matsala. Shi sa yawanci kuna ganin yawanci magariba tana yi sai a ci a ɗauki yara a shiga da su gida. Shiga gida, magariba ta yi. Wannan abin ya zama ruwan dare a ko'ina, ko ba haka ba ne? Ga waɗanda suke da matsananciyar tarbiyya akan 'ya'yansu, zaka ce an ce yaro shiga gida, magariba ta yi. In ba da yaron da ya balaga da zai je masallaci ya sallah ba, kamar ɗan shekara 1, 2, 3 zuwa 4, sai an ce yaro shiga gida, magariba ta yi, zo ka shigar da yaron nan gida, magariba ta yi. Wani zai tambaya, to me yasa magariba ta yi? To amfani da aiki da wannan hadisin ne, nuna cewar ku daina barin 'ya'yanku suna gararan ba idan dare ya doso, saboda shaidanu suna yawo. Mun fahimta ko? Yawwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa idan wani ɓangare na dare ya yi nisa, to kwa iya sakin yara, saboda a lokacin shaidanu sun gama tafiya. Wa aghliq babak, kuma ka kulle kofofinka da wundanka da wasu abubuwa in dare yayi. Yana daga cikin hikima, yana daga cikin albarka na dare in yayi, dare sirri ne, kuma ba a son mutum ya dinga barin kofofi da wurare a buɗe saboda duhu, baka san me zai shigo maka ba. Sai ce wazkur ismallah, sai ka ambaci Allah. Daidai da window in zaka ja ka kulle, zaka iya cewa bismillah, shi sai ka ambaci sunan Allah ko. Wa atfi masabi wa atbih misbahak, kuma ka kashe fitilarka. Wazkur ismallah, kuma ka ambaci Allah. Hatta fitila da zaka kashe, bismillah, ka kashe ka ce bismillah. Baya cikin hikima in za a kwanta a yi bacci a dinga barin fitila a kunne, baya cikin hikima haka nan. Malamai sun yi bayani mai tsayi da yawa akan fatawar hikimar kashe fitila idan an zo bacci. Kaɗan daga ciki shine ana gudun gobara. Ko da da ana amfani da su a ci balbal, ana amfani da su candle da abubuwa. To mu ma hatta mu ma yanzu ko da an ɗauke wuta, tabbatar da cewa ka kashe fitilar ka, kana bacci a kawo wuta mai ƙarfi, wuta yayi spark, kana bacci kuma sai ya cinye mutane. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Za ga yawanci incidences inda yake sa ake samun gobara, sai ga bacci ne, ana yin bacci sai ga an bar fitila a kunne, ko kuma batira na sola sun kumbura saboda an ba su suna ta caji a kunne, an ɗan sami wani glitch ko an ɗan samu wani spark ko wani abu kuma babu masaniya a kai. To kun ga irin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koya mana. Sai ya ce wazkuru smallah wa khammir ina'aka, ku rufe kwanukan ku, ku jujjuya kwanukan ku, ku rufe, kuma ka ambaci sunan Allah. In gane ko? Sai ya ce wala tu'arrid alaihi wazkur smallah, sai ka ambaci Allah, ka ambaci sunan Allah. Duk abin da zaka yi, musulmi na da kyau ka ringa ambatan Allah. Duk wannan sharhi ne akan me yasa malam ya fara karatu da bismillahir rahmanir rahim. Da haka shi sa malamai suke ta bayanai da yawa, kamar yadda shi littafin nan ya zo da sharhi kala kala. Akwai sharhin Sheikh al-Allama al-Uthaymin, Ibn al-Uthaymin, Allah ya kara masa yadda, ya yi sharhi akan littafin nan, sharhi mai yawa. Akwai kuma sharhi Muhammad ibn al-Hassan, shi ma ya yi sharhi da yawa akan wato abin da ya shafi littafin, sannan ana ta fito da wasu abubuwa fili da ya zama sauƙi gare mu. To kun ga wannan duk bayani ne akan me? Akan abin da ya shafi basmala kawai, ko in ce ambatan Allah, bismillah. Hadisi ya sake tabbata daga Amr ibn Abi Salama, yake cewa, wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya gulam, ya kai bawa, ko ya kai dan, afwan, ya kai dan saurayi, ko ya kai wane, ko ya kai wannan, sammillah, ka ambaci Allah in zaka ci abinci.
Wa kul bi yaminik, kuma ka ci da hannun damanka. Wa kul mimma yalik, kuma ka ci gabanka. Fama zalat wa na'am wa kul min fama zalat tilka ta'mati, fama zalat tilka ta'mati ba'du. Shi wannan da aka ce masa haka sai ya zamanto cewar bai gushe ba, duk lokacin da zai ci abinci baya yin yanda sai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko zaka ci abinci kai kadai, ko zaka ci abinci da mutane, ka ce bismillah. Hatta ma an nuna mana cewa in mutum ya manta ambatan Allah a farkon abinci, a tsakiyar abincin sai ya ce me? Bismillah awwalahu wa akhirahu. Za mu zo mai bayani akan wannan. Don haka yana da kyau mutum in yana cikin cin abinci, kafin ya ci abinci ya ce bismillah. Malamai da yawa sun yi magana cewa kafin ka tsoma hannunka akan abincin ake so ka ce mai bismillah. Wasu sun ce a'a, in ma ka tsoma ka ɗauko lomar, kafin ka kai baki za ka ce bismillah. Duk wanda kai daidai ne. Ma'ana dai in dai ka ƙudurci niyya za ka yi ne, za ka yi wannan aikin na cin abincin, in ka ambaci Allah, ko da ka ce bismillah baka kai lomar ba, wani ya maka magana daga gefe ka ce assalamu alaikum malam, ina gajiya, ba gajiya, waye ka kai ka dai bismillah. Bismillah ta wacce ce? Ta abincin ce. Mun gane ko? Mun fahimta ko? Amma ba za ka ce wai wannan bismillah da kai ta sallaman nan ce ba. A bismillah, salamu alaikum, bismillah. Kaga wannan wani abu ne wanda zai shiga wani abu na daban, wanda ko in dai ba shi da haddi akai ko ba shi da iyaka akai. Mun fahimta ko? Dan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gabanka. Da yawa mutane za ga wurin cin abinci, musamman idan mutum yana cin abinci tare da 'ya'ya ko kanne ko 'yan uwa, yana daga cikin tarbiyyar da iyaye mata yawanci suna da ƙoƙari wajen wannan koya yaro cin abinci tun yana ƙarami in suna ci tare. Ci gabanka, ci gabanka. Wani ya ɗan ga nama yana so ya ɗan yi zalama ya jawo ko wani abu. Kai kuma babba in kana da afuwa ko kuma kana da baka da son kai, in ka ga yana son wannan abun, ɗauko wannan abun ka sa shi a gabansa, shi kuma sai ya kaftara ya ci. Ma'ana dai bai yi rashin kunya ba, tunda abinci, cin abinci akwai ladabi. Bai yi rashin kunya ba kuma bai ci abin da ba na gabansa ba. Kamar wani hadisi da ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ga wani mutum cewa ya gan shi na cin abinci da hagu, sai yake cewa ka ci abinci da dama. Sai ya ce manzon Allah, ba zan iya ba. Manzon Allah ya ce to ba za ka taɓa iyawa ba. Saboda me yasa? Yayi gadara kuma yayi musu akan cewa shi a ganin sa ba zai iya cin abinci da dama ba. Da haka muna samun wannan abin matsalar da yawa har yanzu. Akwai mutane da yawa waɗanda suke mu'amala da hagu, ko a rubutu ko kuma a me, ko a karɓan abu. Muna tasirantuwa da wannan. Kuma yanzu sai aka kawo mana wani abu na cin abinci da fork da cokali. To da haka sai ka riƙe fork ɗin da hannun dama ko da hannun hagu, ka riƙe, afwan, ka riƙe wukar da hannun dama, kana yankawa nan, kana yanka, sai ka danne naman da hagu, ka yanka naman da dama, ka ɗauka, sai ka kai abincin bakinka da. Ina ta wahala kanmu. Saboda kana ganin ka je wani waje wanda akwai dina ne, ko akwai manyan mutane, ko akwai wasu mutane waɗanda kai in ka sa hannu kamar ka yi yawa ne, kamar ka ɗan yi wani abu da za a ce ka ɗan yi karanta. Wannan ya tsoma hannu a cikin abinci, wannan aikin mutanen da ne. Kamar wata mata da take faɗa, take cewa ana hira da wani malami a gidan rediyo, sai ta kira wa, sai take cewa kada makallawo, me yasa kuke takura mutane akan hijabi ne? Hijabin nan da fa mutanen da ne fa, yanzu zamani ya canza, sai mun sa hijabi dole. Sai mu ce mata to sallah ma na mutanen da ne, sai ki daina yi. A ai sallah kaza ce, to ai in dai zaki ce ai sallah, to wani aya ce sukutum aka ce a rufe jiki da wani abu mai kauri ta yafa, to sunansa hijabi. Kadda a ga wani al'aura na jikinki ko tudun jikinki a waje, shine hijabi. Ba lallai sai wanda za a fito da fuska, a zura hannu, a zura. Wasu ƙasashen ba sa sa haka. Sai ce masa to yanzu yanayin abincin da kake ci sai ka yanka, ana ganin in ka yanka da dama ka ajiye wukar, ka sake ɗauko fork ka danna, ka ɗauko, kana wahala kake sha. To yawancin mutanenmu akwai musulmi wanda suke cin abinci in dai da cokali za su ci, to za su ci maka da hagu ne, saboda ba zai iya riƙe cokali da hannun dama ba. In ya riƙe cokali da hannun dama, hannun rawa ike yi. In ya ɗebo abincin sai ya ce maka wai ai barewa zai yi. To duk wanda yake cin abinci da hannun hagu, ba a ce da hannu ko da hannu ko ba da hannu ba ne, ko da fork ko da hannu ko bare foot ko bare hand ne, kana cin abinci ne da shedan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nassan hadisi ce duk wanda yake cin abinci da hannun hagu yana cin abinci ne da shedan. Kuma cin abinci da hagu ma ai kazanta ne, kazanta ne. Kana katse wannan duk inda zaka taba na fitar da, na kauda aza, na kauda datti, da hagu kake amfani. Yanzu ko abu ka gani a titi mara kyau, me kake sakawa? Hannun hagu kake sakawa.
Su haka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin addinin da ya fara koya mana tsafta da tsari. Da haka kada ka amfani da hannun damanka, ko yanzu duka ko kai ba hago ne, Allah ya yi ka ba hago ne, to haƙura ka ci da hannun daman a haka. Idan kana yi dan tsoron Allah da gudun saɓawa Allah, wallahi Allah zai baka ikon iya cin abincin da hannun daman a haka. Dan da wannan bawan Allah ya yi haƙuri, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ci abinci da hannun daman, me zai faru? Zai iya. Sallallahu alaihi wasallama zai masa addu'a Allah ya sa ya iya, sai ya iya. Amma mai ya ƙi yin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya a wannan lokacin, ya ce shi ba zai iya ba. Sai manzon Allah ya ce to ba za ka iya ba. Har malamai suka nuna har ya mutu ma bai iya amfani da hannun dama ba, da hannun hagu ya rinka amfani. Kuma duk lokacin da za ka yi amfani da hannun hagu, kana tara wa kanka laifi ne. Haka in za a miƙa ma abu ka karɓa da hannun hagu, kuskure ne. Duk muna astaghfirullah azim, Allah ka yafe mana, duk yawanci ba da wannan ɗabi'ar. Da haka iyayenmu suke koya mana, ko da hannun daman ka ba shi da kyau, za a miƙa ma abu hannun daman ka ba shi, fara ba da uzurin cewa hannuna ba shi da kyau. Girmamawa ce ko? Fara ba da uzurin hannuna ba shi da kyau, sai ka ɗan jingina hannunka da dama. Wannan ba nasi ba ne ba fa, amma menene, tarbiyya ce. Mun fahimta ko? In kuma abin zai jinkirtu har sai ka wanke hannun, to ka wanke hannun sai ka je ka karɓi abin da dama. Amma yanzu kana ganin mutum ne ya to zai biya, zai baka bashin ka, kana cikin cin abinci, ga bashi zai baka, yana sauri zai tafi, sai ka ce mishi jira in gama cin abinci. Daman fakonsa kake, ka bi shi masallaci, ka bi shi kasuwa, sai ya ce to kai dai da Allah ni ka ta ga kuɗin ka, gashi da kuɗin ka gashi, to ga shi kuma kana cin abinci, ya za ka yi? Ko ka sa wani ya karɓan ma, ko ka ce to na gode na, sai ka ɗan kara sai ka karɓa. Amma kana ce mishi za ka je ka wanko hannu ka dawo, ya fice. Kaga ba za a ce wai ai saboda kana da imani baka so ka sa hannun hagu, nan kuma ai sai zama cutar kai ne ko? Mun fahimta ko? Da haka hikima ce da za ka yi amfani da ita, ko kara hannun damanka da za ka yi saboda hannunka ba shi da kyau, kada ka cutar da shi da wani abu. Ko kana aiki da wani abu, in ka sa masa kana ci abinci akwai mai, za ka sa masa a jiki ko a abin da za ka karɓa ba daɗi. Mun fahimta ko? To kwatanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowane abu da za ka kwatanta a cikin sunnar Manzon Allah akwai lada a ciki. Akwai lada a ciki. Yana daga cikin abin da mutum zai je tadda gobe kiyama na irin ayyuka na sunna na biyayya ga manzon Allah da yawa da baka sani ba, kaga mala'iku suna ta rubuta maka lada akai baka sani ba. Mun fahimta ko? Da haka sai yake ce mishi, yake ce masa ka ci na hannun dama kuma ka ci gabanka. To yanzu idan kana cin abinci a faranti kuma abincin gabanka ya ƙare, ya za ka yi? Sai ka jawo ka da shi gabanka ka ci. Allah ya haɗa ka da mutum mai katuwar loma, sai ya cinye gaban inda kake ci, sai ka matso da abincin, sai ka ɗan jawo da abincin sai ka ci ko? Ba laifi ba ne ba ko? In ka nemi izini ma ba laifi ba ne ko? Haka ne ko? Yawwa, ko za ka iya murɗa kwanan sai mun fahimta ko? An kawo labarin wani ana ce mishi Shehu Juha. Yawanci irin labaran da ake kawo na almara ne, yara na yara sai a buga littafi an ce akwai wani mutum sunansa Shehu Juha. Shehu Juha ya je gidan sarki, sun zauna da sarki suna cin abinci, sai ya ga gaban sarki akwai naman tale-tale da abubuwa da sauransu, shi a gabansa babu wannan. Sai yake cewa sarki, sai kawo kirkiri labari, ya ce sarki wallahi ina shan wahala a gidana, Allah ya kara ma yawan rai, ina shan wahala a gidana, matata tana wahal da ni, tana juya ni kamar yadda nake juya farantin nan haka. Sai ya juya farantin ya dawo da wurin naman zaƙo-zaƙo gaban shi. Sai sarki ya kalle shi ce Shehu Juha kenan, ba za ka taɓa daina yi mutane wayo ba, ɗauki ka ci an ban ma duka. Mun fahimta ko? To shi Shehu Juha sai yayi dabara, kaga bai miƙa hannu gaban sarki ya rashin kunya ba. Sai ana cikin cin abinci an yi loma biyu, ya ce matata tana wahal da ni, tana juya ni kamar yadda nake juya farantin nan. Kaga juya farantin nan kamar stiyari haka. Ƙarshen juyawa sai na mai dawo gaban Shehu Juha. Ah, sai ce ba za ka dawo da shi, ya ce ta ai juya ni take kamar haka ne. Allah ya sa mu dace. A lokaci yayi ne? To. Alhamdulillah. Yana daga cikin, akwai hadisai da yawa da suke ta nuna hukuncin fara Abu da bismillah ko kuma Bismillahir rahmanir rahim. Ba ko ina ba ne ake fara abu da Bismillahir rahmanir rahim. Akwai kuma inda kawai zaka ce bismillah ya wadatar, akwai inda zaka ce Bismillahir rahmanir rahim. A darasi na gaba insha Allah za mu zo mu yi bayani akan inda ake amfani da Bismillahir rahmanir rahim cikakke, sannan za mu fassara ma'anan shi kansa Bismillahir rahmanir rahim ɗin, ma'anan sunan Allah da ma'anan sunan Ar-Rahman da ma'anan sunan Ar-Rahim ɗin, me bambanci tsakanin Ar-Rahman da Ar-Rahim, sannan kuma Ar-Rahman Ar-Rahim suna ne na Allah ko siffofi ne na Allah? Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus salam ar-rahman ar-rahim, ko wallahu al-khaliq al-bari musawwir lahu al-asma. Duk wa'annan abubuwan siffofi ne na Allah. Mai bambanci tsakanin siffa, mai bambanci tsakanin menene suna? Da haka wa'annan hadisan sun zo ne dan ƙarfafa wa musulmi aiki, kamar yadda malam ya ambata a nan. Zaka yi wanka, zaka ci abinci, zaka ɗora ruwa, duk wani aiki da zaka fara ka ambaci Bismillahir rahmanir rahim, ka ambaci bismillah a ciki. To Allah, kamar wani hadisi da zai zo wanda shine asalin hadisi ma akan bismillah din, ba mu karanta shi ba, za mu karanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani abu, wani al'amari da za a fara shi, idan ba a ambaci bismillah ba, to wannan aikin yankakke ne, ma'ana bai cika ba. Ko karatu za ku fara ambaci bismillah ba, to karatun nan bai cika ba, ko ladan karatun bai cika ba. Za mu zo mu ambata a insha Allah ta'ala. Abinda muka yi na daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.